بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 26 ga watan Jumada Thaniya, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 12, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawud da kuma Minanul Mannani na Allamatu Sudani a Sheikh Abdullahi ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya sanya mana ikhlasi, ya taimaka mana. Muna cikin wato littafi Kitabus Salati, babi na 13, babu ittikhazil masajid fi duri, hadisi na 455. Mallan ya ce babu ittikhazil masajid fi duri, babi mai bayanin akan riƙon masallatai fi duri a cikin unguwanni. Adduru jam'u darin ne, daru suna idalaki ne ga gida ko farfajiya ko kuma unguwa, duk suna idalaki. To sun ce wannan almahallatu unguwanni shine abin da ake nuhi nan, babu ittikhazil masajid fi duri. Kuma ana iya idalaki ne da riƙon masallacin cikin gida. Yawwa, mutum ya gina gida ya yi wurin sallah ya masallaci. Mallan ya ce haddathana Muhammad ibn al-Ala'i qala haddathana Husayn ibn Ali an Za'idata an Hisham ibn Urwata an abihi an Aisha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya dare ita, qalat tace amara Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni bi bina'il masajid, da gina masallatai, fi dura, a cikin unguwanni. Yayi umarni sahabbai da su gina masallatai a cikin unguwannin su. Yawa, tun zamani ne sallallahu alaihi wasallama, saboda sauƙaƙa ma mutane wahala ta hanya, ko nisa, ko irin sanyi, ko ruwa in an kai, to sai a sauƙaƙe musu sai su yi sallah a cikin unguwannin su da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya nuna halacci na kowace unguwa a gina masallaci saboda mutanen unguwa su samu inda suka yi sallah. Ba za a ce dole sai babban masallaci aljami'u sannan can za a tafi a yi sallah ba. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai masallatai da yawa cikin garin Madina waɗanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai su, kamar Masjidu Quba da Masjidul Jumu'a da Masjidul Gamama, wannan da ake gani an zo Masjidul Gamama inda ake roƙon ruwa, suna ce mai almusalla. Masjidul Gamama da Masjidu Abubakar Siddiq suna nan, da Masjidu Salman al-Farisi, duk suna nan kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kana kai da kawo kana ganin su, ga suna an gyara su, musamman shi Masjidul Gamama da Masjidu Abubakar Siddiq suna kusa ga masallacin Madina. Shi Masjidul Gamama nan ne suke roƙon ruwa, kuma nan ne ake sallar Idi, suna ce mai almusalla. To tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake da waɗannan masallatai. Akwai abin ga waɗanda suke kira sab'u masajid, su Masjidul Fati, Masjidu Salman al-Farisi, Masjidu Abi Bakr, Masjidu Umara, Masjidu Ali, da Masjidu Sa'ad ibn Mu'az, da Masjidu Bani Haram al-Athari, ana kiransu sab'atu masajida. Yau wato duk lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai su, akwai Masjidus Sajada, akwai Masjidul Qiblataini, da dai sauran masallatai waɗanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan, suna da yawa, an ce sun kai wajen 50 da wani abu. Amma yanzu dai waɗanda aka ƙididdige aka lisahe su kuma suna nan ana kula da su, masallaci 25 Waɗanda bisa ga haƙiƙani tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cikin garin Madina. To wannan ya nuna halaccin gina masallaci ko wace unguwa. To sannan wa an tunazzafa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a tsaftace masallatayyan, kada a bari ƙazamta kowace iri ta cikin masallaci. Yaran masu yaya a yi musu magana, a tsaftace su, kada a bar kowace irin ƙazamta cikin masallaci. Wato ɗayyaba, kuma a shahe su da turare ko a sa turare ciki. Wannan ya nuna abin da ake so na tsaftar masallaci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga an yi kaki ga alƙiblan masallaci, sallallahu alaihi wasallama ya sa an ka karkare, ya ce ba ku san cewa tsakanin wato Ubangiji yana tsakaninka da alƙiblar ka ba? Ma'ana lokacin duk da kake tsaye gaban masallaci to kana ganawa na da Ubangiji. To bai kamata alƙiblarka wurin ganawarka da Ubangiji ya zan a sa wani abu na ƙazamta wurin ba. To baya da kyawu haka nan, don haka sai a kiyaye umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaftace masallaci. Bai kamata masallaci, musamman masallatai mu na unguwa, zaka ga in ka shiga wani masallaci ka iske yana gahi na dauɗa na ƙazamta ga ƙasa nan, wai saboda kila liman bai gyara ba, ko ladan bai gyara ba, ko wanda ya gina masallacin bai gyara ba. Kai aka ka shigo kai sallah ga ƙasa da komi cikin masallaci. To mas'uliya ce ga dukkanin ma'abuta unguwa su yi tsaye su kula da tsaftan masallaci da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a zanka sa turare cikin masallaci. An ce Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ya kasance in Sayyidina Umar ya hau minbari yana huɗuba, zai zo da turaren hayaki yana hayakantawa cikin masallaci lokacin da Sayyidina Umar yake bisa ga minbari, a kamsa shi masallaci. Saboda me? Saboda mutane su ji daɗi na zama cikin yanayi mai daɗi cikin masallaci. Ko kuma a shahe shi da turare kamar yadda kake ganin ana yi masallacin Makka da Madina, ana shahe bangayen masallaci. Suka ce amma kada a shafa mu alƙibla, don saboda kada wannan maskin na turare ya shagaltar da mutum daga sallatai, cikin sallatai ya za akwai wani abu wanda yake kallo. Na'am. An ce Abdullahi ibn Zubairu lokacin da ya gina Kaaba, an ka samu turaren miski gaba ɗaya duk aka shahe bangayen Ka'aba da shi, turaren miski ya zan kamshi ɗaya ya kai. Sayyidina Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu. حدثنا محمد بن داود بن سفيان قال حدثنا يحيى، يعني شنا نهي يحيى بن حسان، يعني ابن حسان، شنا نهي يحيى بن حسان. قال حدثنا سليمان بن موسى قال حدثنا جعفر بن سعد بن سمرة أن قال حدثني خبيب بن سليمان عن أبيه سليمان بن سمرة عن أبيه سمرة، daga mahaifi ne Samuratu, annahu kataba ila banihi, cewa shi Samuratu ya rubuta zuwa ga iyanai, ma'ana ya rubuta wasiƙa zuwa gare su, ya ce amma ba'adu fa inna rasulullahi, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya amuruna bil masajid an nasna'aha fi durina wa nusliha san'ataha wa nudahhiraha. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umurtar mu wato bil masajid da gina masallatai, yana umurtar mu da cewa mu gina masallatai. Na'am. Sannan wan fi durina, a cikin unguwannin, ai fi mahallatana, cikin unguwannin mu gina masallatai a cikin unguwannin wa nusliha, sannan mu kyautatar da san'ataha, ginin masallatayyan nan. Idan za mu gina masallaci to mu gina mai kyawu. Abinda ma aka hiso ya zama masallaci ko dai bai hi gidajen ku kyawu ba, ya zan dai gidajen ku ba su hi shi kyau ba. To ana son haka nan. Yau ya zan ko bai hi gidanku kyau ba, ya zan dai gidajenku ba su yi shi kyau ba. Don haka ƙalubale yana ga masu hali waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore mu a kyautata masallatai. Idan za ka gina masallaci, ka gina mai kyau, ta yadda duk wanda ya shiga zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali, wato ya samu yayi ibada. Ƙawace masallaci daban, a sa mai abubuwa na kwalliya na ado, kyautata gini ne daban. Ehe, za ka ga masallaci kai da gani ne ka san masallacin ya ci mi, ya ci naira, amma babu wata kwalliya ta mai ɗauka hankali ciki.
Saboda an yi gini mai kyau ingantacce na zamani, an yi mai hanti mai kyau ingantacce na zamani, an tanadar da abubuwa daidai yadda ya kamata wanda ba su shagaltar da mutane cikin sallolinsu. Idan kana shiga masallatai daban-daban kana ganin waɗannan mazahir ɗin. Ba lalle ba ne wai masallaci sai an yi mai ƙawa wadda za ta ɗauka hankali, ba shine ba lalle sai hakan ne kyautata shi ba. Daidai da lokaci dai, ta yadda tunda wani duk wanda an ka samu masallaci ƙawa ba ta ɗaukan mai hankali, saboda gida ne ko yanayin da yake ciki baya ɗaukan mishi hankali. To haka dai su sahabbai sun kasance suna gina masallatai cikin unguwanninsu. Akwai ma kuma wannan kuma ya nuna halacci in ka gina gida ka gina masallaci ciki. Kawai dai maganar da suka yi, shi masallaci hubusi ne, haƙƙina na jama'an musulmi. To idan ka gina gida ka gina masallaci ciki, shin masallacin nawa na? Masallacin nawa ne? Tunda ya riga ya zama hubusi. To suka ce in dai ya kasance cikin mulkinka inda ba a shiga sai da izininka, to har yanzu masallaci naka na. Inda yana nan cikin mulkinka kuma inda ba a shiga sai da izininka, to yana nan cikin mulkinka. Amma in ka hishe shi daban, ya zan ka gina shi kwattaho yana sallah cikin kowane irin lokaci kuma kowane irin mutum na yana shiga ba sai da izini ba, babu wata tsangwama, ba a kama kallo ne, to shikenan masallaci ya zama mi? Ya zama hubusi, saboda Allah ya zama na jama'an musulmi. Haka ko mutum rasuwa ya in za a gadon gida babu banda wannan masallaci banda shi. Amma inda yana cikin mulkin ka inda sai da izininka, to wannan babu komi. Sannan kuma ya nuna halaccin in ka gina gida, can cikin gida ka samu wani wuri a keɓance shi ya zai inda kaka sallah kai da koko iyali na gida su zanka sallah, kamar mata da yara haka waɗanda ka sallah cikin gida. Eh, sai su zanka sallah, ana sallah cikin gida, wannan babu komi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna sallah haka nan. Akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce mai Mahmud ibn Rabi' al-Ansari, ya ce wato babun ibn Malikin sahabi ne, an ce ya halarci Badar, cikin mutanen Madina yake. Yace ya Rasulullahi, ina son, wato ya ce yanzu ban gani sosai, yana sallah da mutanen gida ne, ma'ana unguwarsu yana ba da sallah, amma yanzu ya ce gaskiya na ga gani na na ragewa ya Rasulullahi, ban samun hita in tahi masallacin da nake ba da sallah. Yace wawadittu ya Rasulullahi annaka ta'atini fatusalli fi baiti fa attakhidhahu musalla. Yace na so ya Rasulullahi, ina gurin ka zo gidana, cikin gidana ka yi sallah ga wani wuri, sai in riƙi wannan wurin ya zan in maishe shi masallaci cikin gidana, in zan ka sallah da ni da iyalina. Saboda mi? Saboda na samu matsalar ban gani, ban samun tahiya masallaci. Yace to saboda mi? Yace saboda in an kai ruwa bai gani. Yace in an kai ruwa rahuhukka na Madina sun ka cika, ba na iya tahiya ya Rasulullah, balle in tayi masallaci, balle in ba da sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ko zai yi haka wannan abu da kai roƙa. To ran nan an yi haka, gobe tun da sahi gari na wayewa, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ja sayyiduna Abubakar suka tahi, ya zo ya shiga cikin gidan wannan sahabi Utuban, ya ce aina tuhibbu an usalliya min baitika, ina kake son in yi sallah, ka faɗa mini ina kake son a yi maka sallah. Yace sai nun nuna mai wani ɓangare cikin gidana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, sai muka yi safu da ni da sayyiduna Abubakar da wasu daga cikin mutanen gidana, muka yi sahu, sallallahu alaihi wasallama ya salla raka'a biyu ya sallama. To shikenan sai ne riƙe wannan wurin masallaci cikin gida. To don haka wannan yana nuna kuma ya halatta cikin gidanka, ba ana nuhin waje ba, ba cikin farfajiyar ta waje ba, mun yi wannan magana nan cikin gida dai, cikin ƙwaryar gidanka ka samu wani wuri na musamman inda kake sallah ko inda iyali ke sallah. Amma dai da sharaɗi ya za a tsarkake wurin nan, a tsaftace shi, a zan ka samu turare kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Babun ko babun fi suruji fil masajidi. Wannan babi ne wanda zai yi mana bayani ga sa hitillu fil masajid, cikin masallatai. Shin ya halatta idan aka yi masallaci a sa mai hitila, Ko ba za a sami shi ba? Saboda shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu hitillu, babu hitila, ba a kunna hitila cikin masallaci. A wani sahabi ya ce, yana magana can hadisin da muka gabata suwa, ya ce mun kasance muna sallar subahi har mu sallama ta ba mu gane wani na annan kusa gare mu, in dai ba ka san kurwa ta mutum ba. Saboda mi? Saboda duhun sahiya ba ka gane wani na an cikin masallaci. Kaga ya nuna babu mi, ya nuna babu hitila kenan. Don akwai hitila kana gane huskar dan uwanka. To shin ya halatta tare da haka, ya halatta a sa hitila cikin masallaci ko bai halatta ba? Shi na mallan ya ce haddathana Nufaili qala haddathana Miskin an Sa'id ibn Abdul Aziz an Ziyad ibn Abi Sauda an Maimunata, daga Maimunatu maulatin Nabi, bararrar boya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan Maimunatu, duk da dai suna saɓani gare ta, suna cewa waton ita wannan Maimunatu ba waccan Maimunatu ta wadda an maula Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wata Maimunatu dai ce daban. To shi ya sarraha da cewa maulatun Nabi ta sallallahu alaihi wasallama. Annaha ita qalat, ta ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aftina fi Baitul Maqdis, kai mana fatawa ga Baitul Maqdis. Mi zaka ce? Saboda mi? Saboda Baitul Maqdisi shine ɗaya daga cikin masallatai guda uku masu girman daraja waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita da zo musu da kuma yin ibada cikin su, kamar hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita daga Sayyidina Abu Huraira, ya ce la tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajida: al-masjid al-harami wa masjid ar-rasul sallallahu alaihi wasallama wal masjid al-aqsa. Yace ba shi halatta a ɗaura sirdi a yi tahiya da niyyar yin ibada zuwa ga kowane masallaci. Ka yi niyyar yin ibada, ka ɗaura masirdi, ka tahi da niyyar yin ibada zuwa ga wani masallaci ɗaya can ɗaya na zakana don ka yi ibada cikin wannan masallacin, in ban da masallaci uku. Shine masallacin Masjidil Harami, shine masallacin Makka, da masallacin Madina, da masallacin Al-Masjidul Aqsa. To wannan shi ɗai shari'a ta ba da dama ta halatta ka ɗaura sirri ka tafi zuwa ga masallaci da niyyar yin ibada ɗai, ka yi ne tahiya don niyyar ibada wannan, in ba wannan masallaci ba. Amma in baici ne, dukkanin masallatai daidai suke ga darajojinsu. Baka cewa ka ɗar masirdi ka ce bari ka tafi masallacin Kano ka yi sallah misali, to babu wannan, sai dai ka tafi Kano, in ka tafi Kano ka zo masallacin Kano ka yi sallah. Amma shi masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Baitul Maqdisi su da wannan miza ta daraja. Sannan da kuma kwaɗaitawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ayyau dai hadisin Buhari da Muslim daga Abu Huraira ce salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Yace sallah cikin masallacin ganau tana da fifiko ga so 1000 daga wani masallaci. Idan ka yi sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, darajar sallar ka da ibada da kai cikin masallacin, to kana da daraja 1000 fiye da wani masallaci wanda ba shi ba. To sai fa masallaci mai alfarma, wannan kan ya yi shi daraja. To shine al-Imam al-Bazzar da al-Imam al-Tabarani sun karwaita daga Abu Darda'i, ya ce salatu fil masjidil harami bi mi'ati alf salati. Sallah cikin masallaci mai alfarma tana kwatankwacin sallah 100,000 daga sallah wani masallaci wanda ba su ba. In kai sallah masallacin Makka ko azhur ko la'asar, salloli biyar ko nafila, to darajar ta wato tana kwatankwacin sallah 100,000 daga wani masallaci wanda ba shi ba. Dan ana magana sallah 100,000, ana magana shekara kusan 200 da wani abu, ko zai kai 200 da kusan 50 kila da wani abu ya an lissafa. Eh? Masu lisai su lissafa mana sallah 100,000, sai a raba ma 365, kila za mu ga zai kai kusan 200,000 da wani abu. Eh? Shekara 200,000 da wani abu. Kaga ai, eh? Ashe kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne mutum ya samu ya sallah cikin waɗannan masallatai masu albarka. Yace wassalatu fi masjidi bi alf salatin. Ita ko sallah cikin masallaci na masallacin Madina tana kwatamkacin sallah 1000.
Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa salatu fi Baitul Maqdis bi 500 salati. Shi ko masallaci Baitul Maqdis shi ko yana kwatankwacin sallah 500. To haka suke, duk da dai akwai riwaya wata riwaya ta Ibn Majah wadda ya rawaita da shi ma wannan kwatankwacin sallah 1000 kamar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kwadaitawa da annabi kai sallallahu alaihi wasallama, to shi na ita wannan Maimunatu ba matan manzon Allah ba, maula itai boyati wadda ya ɗayota ta nemi shi hidima. Yawwa, ba Maimunatu ummul mu'minina ba. To sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullahi, shin a'a ta haya abin nan masallacin Masjidil Aqsa mi a'a za mu yi gagara basa can ba mu samu zuwa ba. Baƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ituhu, ku zai ke mishi, fasallu fihi, ku yi sallah ciki, ku tahi masallacin Masjidul Aqsa, ku tahi ku yi sallah. To wa kanatil biladu idzaka harban, shi mai riwaya ɗaya daga cikin ruwatu ya ce alhali garuruwa sun kasance garuruwan yaƙi wancan lokaci, Baitul Maqdis tana hannun Rumawa, tana hannun kafirai kafin lokacin Sayyiduna Umar, shekara ta 15 ga hijira an ka ci ta. To kahin sannan sai lokacin Sayyiduna Umar shi ya aika aka ci ta. To kahin sannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Baitul Maqdis babu aminci mutum ya tafi waɗannan garuruwa, don saboda biladu Shami kusan gaba ɗaya ko mafi yawan su duk suna hannun Turawa, suna hannun Rumawa. To kaga babu ruwan zuwa kenan. Shi na sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da alternative, ya ba da wani zabi, ya ce fa in lam ta'tuhu, in ba ku zai ke mishi ba, ma'ana in ba ku samu ikon zuwa masallacin Masjidul Aqsa ba, saboda maƙiya Allah an riƙe da wannan yanki yanzu, wato sallu, ku yi sallah fihi ciki ne, to fab'asu bi zaitin yusraju fi qanadilihi, fab'asu sai ku aika bi zaitin mai yusraju da ake kunna hitila fi qanadilihi cikin hitallu ne da an rataye hitallu waɗanda a ciki. To sai ku aika mai, sai a yi mi, sai a kunna cikin hitallun masallaci. To kaga ashe ana sa ma masallaci hitila, eh, ana sa masallacin hitila. Wannan shine abin da babi ke ni don a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aika mai a kunna mahitallun masallacin Masjidul Aqsa tun da baku samu zuwa ba. Eh, yawwa, irin abin gada in an ka tashi wanda zai na maka kace gashi a basuwa a sai kaza ko a yi kaza na dai sadaka can masallacin. Wannan abu ne wanda yana da asali. Shi qanadilu jam'i qindilin ne. Asalin kalmar qindilu dabba ce ta ruwa wadda tana da haske, ƙarƙashin teku take, amma ƙarƙashin teku kamar hitila take, za a gane ta kamar kwacciya, tana da wani ɗan abin ga haka. Yawwa, to shi na su ko sai an ka kwaikwayi wannan dabbat, sai aka tanadi waɗannan ƙanadil ɗin waɗanda ake ratayewa cikin masallaci. Da tsohon masallacin Makka kafin su yi aikin ga akwai irin su, za ka gane su haka rataye. To wannan rataye shi ake kira ƙindil. Wannan hitilar ta ciki ita a asiraju, ita a hitila ko almisbahu. Amma wannan shi ake ce ma ƙindil, abin da muke ce, abin da tura ke ce ma lamp, lamp da turanci. Yawwa, na'am. To shine ya ce sai ku aika mai a kunna hitillun masallaci. Saboda mi? Saboda ku yi musharaka da wani aiki na alkhairi na cikin wannan masallacin. Babun fi hasal masjidi, wannan babi wanda zai mana magana ga tsakkuwa ta cikin masallaci wadda aka daɗin masallaci da ita, ko tsakkuwa ko kankara duk guda ne, duci dai ko kankara wanda ake daɓin masallaci da shi. حدثنا سهل بن تمام بن بزيع قال حدثنا عمر بن سليم الباهلي عن أبي الوليد قال سألت ابن عمر، na tambayi Abdullahi ibn Umara anil hasa daga tsakkuwa wadda a cikin allazi fil masjidi, wadda a cikin masallaci, wadda aka daɓin masallaci da ita. Faqala sai Abdullahi ibn Umara ya ce mu Abul Walidi, ya ce mu dirna za ta lailatin, an yi mana ruwan sama za ta lailatin wata dare, Fa asbahat al-ardu, sai ƙasa ta waye gari, mubtallatan, jiƙaƙƙa. Kun san masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka yi bayani, ya kasance ruhi ne da kankamin kaba yake. To wata rana sai aka yi ruwa mai yawa, sai cikin masallaci duk sai ya caɓe, ya zan babu daɗin zama wurin, duk yayi ruwa. To faj'ala rajul, sai namiji ya shiga, ya ati bil hasa, shina zuwa da tsakkuwa, fi thawbihi, cikin tuhahi ne, sai ya ɗebo tsakkuwa da riga tai, fayabsuduhu, sai ya shinhaɗa wannan tsakkuwar ya zuba ta, ko ya shinhaɗa ta, sai ya zuba ta ta tahu ƙarƙashi ne, sai ya hau ya sallah bisa gami bisa gare ta. To falamma qada Rasulullahi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare as-salata, sallah, qala, ya ce: ma ahsana haza, kai mi kai wannan aiki kyawu, wai ma'ana wannan aiki yayi kyau, wannan aiki yayi kyau. Sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar su akan wannan aiki wanda suka yi. Ashe kenan wannan ya nuna halaccin mutum ya zo da shinhiɗa cikin masallaci in yana gudun tufahi ne ko jiki ne ya lalace, in wurin masallacin bai da kila ko ƙasa gare ko wani abu. Don ga wani abu an zuba wanda ka kare tufahi ko jiki daga lalacewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin yayi kyau. Abin da yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu shinhiɗu cikin masallaci, wannan daɓe na tsakkuwa ko ƙanƙara shi kaɗai ne a cikin masallaci, shi kaɗai ne. In ka ga waɗannan daɓuɓuwa sai ka tafi can ƙasa ya san Sham, kamar shi masallacin Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, suna da irin wannan arrukham, an yi mai irin wannan daɓe mai kama da na siminti ko duci wanda aka yankowa, wanda aka mabul da shi. Ko don duci na ba wai tura ka yi ne, yanko shi ɗaya na suka yi agoge ya aza, ba tayil ba. Wannan dutsen da wanda aka yankowa mai kamar masharo ɗin nan, mai abin ga yanka shi ɗaya na aka yi aza, babu wani abu in banda goge shi, komi ba su yi mai haka dukiya Allah ya yi shi. To sun kasance suna daɓe da shi tun daɗewa, tun daɗewa. To su ko Madina kun ga ba su da irin wannan, da sai a yi daɓe na tsakkuwa a daddale wurin. To shine waɗannan sahabban suna zuwa da tsakkuwa cikin masallaci sai su zuba. Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama sai ya tabbatar su. Na'am. حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية ووكيع. Da Abu Muawiya da Waki'u sun ba mu labari, kala suka ce حدثنا الأعمش, mallan Amash ya ba mu labari, an Abi Salih qala, ya ce kana yuqalu, shi Abu Salih ya ce ya kasance ana cewa innar rajula, haƙiƙa mutum koko namiji, idza akhrajal hasa, in ya hidda tsakkuwa, min almasjid, daga masallaci, yana shiduhu, tsakkuwan nan shina gama shi da Allah kai hishe ne da cikin masallaci. Tsakkuwan masallaci, idan mutum ya ɗebo tsakkuwa ta masallaci ko ƙasa ta masallaci, za ka hitowa da ita. Shi Abu Salihin ya ce an kasance ana cewa, to cewar da an kasance ana cewa, don shi Abu Salih tabi'ina, kaga hadisi maqdu'ina, maqdu'ina. To waƙa cewa haka nan, wajja na cewa haka nan, sahabbai kenan ko ya mursal na'i suka ce ma sifatun rab'i gare shi. Saboda mi? Saboda sahabbai sun kaji yana cewa, su ko sahabbai kenan ga Annabi sun kaji sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk da zama ne makadu'i, amma kuma yana da wani hukunci na kamar raf'i haka, don da lalle ga sahabbai ya jiya, su ko sahabbai kamar dai lalle ga Annabi sun kajiya sallallahu alaihi wasallama, tunda wannan wani abu ne na abin da ya shahi wani gaibi. Ehe, mai yawa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kajiya, saboda hadisin da zai kawo a can gaba. Yace to ita tsakkowa za ta kama gama ka da Allah, don Allah ka kahishe ni, don Allah ka kahishe ni, don Allah ka kahishe ni, tsakkuwar masallaci. Wata rana Abdullah Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu ya ce alhasatu tasubbu wa tal'anu man yukhrijuha min almasjid. Ƙasa ko tsakkuwa tana zagi ta la'ana wanda duk ya ɗebo ta da cikin masallaci ya hito da ita. Ta kama zagi ne tana la'ana ta, Allah shi ɗebe ma albarka, Allah shi la'ane ka, ka hishe ta da cikin masallaci. Don haka sai a kiyaye jama'a, kamar irin wa fi hukumil masjid rahabu, ko da yanzu babu ƙasa cikin masallaci, ta yi waya yanzu saboda duk an daɗe masallaci.
Amma akwai masallaci na uku. To ƙasa ta farfajiyar masallaci kada a taho a ɗiba a hita da ita, bashi da kyau. Bayan Allah sun kasance suna kauce ma haka nan. Sulaimanu mai yasarin ya ce al-ahsatu idza ukhrijat min al-masjidi tasihu hatta turadda ila mawdi'iha. Sulaimanu mai yasarin ya ce tsakkuwa in an hishe ta da cikin masallaci tana hargowa tana ihu har sai an maishe ta cikin masallacin. Abdullahi ibn Sirina, Muhammad ibn Sirina, babban tabi'i, ya ce aka ce ya kasance yana ce mahadimi ne ko bawa ne, ya ce kadiba cikin takalmina, yana sa khuf kamar ruhahin takalmi haka ko hufi ne, ya ce kadiba in akwai ƙasan masallaci ciki dawo gada mun kai, tunda in ka tako ƙasa kaga kana iya tako ƙasa. To in ya tahi ya cire takalmi ne gida, ya ce kadiba in akwai ƙasa cikin su ka koma da su masallaci ka zazzage ta ka dawo. Muhammadu ibn Sirina, saboda mi? Saboda irin abin da sun kasan ƙasa na yi na la'anar mutum in hishe ta cikin masallaci. To wannan yana ƙara mun duk da jamadatu a jamawatu, abubuwan da ba su da baki, sannan ba mukallafai ba, duk da su suna son zama cikin masallaci, balle mu waɗanda an mukallafai masu hankali, sai ga mutum bai iya zama ba ko masallaci ba, duk da inda ya sallah hamsa salawati, ana sallame sallah sai ga ya juya ko ya yi tsam ko ya ɗauko wani labari ko ya ɗauko waya zuwa taɓi ko abin da ya kama da hakan. Duk abin da zai hukumtar da hitarka da cikin masallaci, da kayi shi to kamar ka hita da cikin masallaci, ko da kayi shi kamar ka hita da cikin masallaci. Don da yanzu misali an sallame sallah ka koma gefe kuna labari, ka ba cikin masallaci kake ba. Ka ɗauko waya kana ta taɓi, ka kamar ba cikin masallaci kake in ba bisa ga lalura ba. To don haka lallai sai a kiyaye, duk da a jama'a to na son zama cikin masallaci, balle mu masu hankali kuma mukallafai waɗanda Allah subhanahu wataala ya kallafa ma. Kuma an ce zama cikin masallaci ibada ne, jiran sallah kamar ribaɗi ne. In kana jiran sallah kamar ribaɗi ne, in kana nan wurin da ka yi sallah an ka sallama sallah nan zamanin da kake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku ba su gushewa suna roƙan maka gafara, suna yi maka addu'a alkhairi har sai ka tashi. Ashe mi a ranar da ƙara sallah ka yi zama ka tashi ko a tadda hira, eh? Yanzu kai kana tunanin kana sallame sallah ka ɗauko hansa kana kallon Facebook ko Twitter, kuma mala'iku na nan na roƙan ma gafara cikin wannan yanayi, kai kana tunanin haka nan? To don haka jama'a sai a kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To lokaci ku? Eh, mai na a mashi ɗin akwai guda ko? A guda guda na a rage ko? Duk guda na ai wani mun kai. حدثنا محمد بن إسحاق. A'a, a'a, ba mu yi wanga ba. حدثنا محمد بن إسحاق أبو بكر يعني الصاغاني قال حدثنا أبو بدر شجاع بن الوليد قال حدثنا شريك قال حدثنا أبو حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة، daga Abu Salih daga Abu Huraira. Qala Abu Badr ya ce, na'am, eh eh, ya ce urahu, ina zato ne karrafa ahu ya ɗauka kashe shi ila nabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin ya ɗaukakar da wannan zuwa ga Annabi, ya raf'i ne zuwa ga Abu Huraira kenan ko, an Abi Salih an Abu Huraira. Shi Abu Hasin daga ruwayar Shariku da Abu Hasinin daga Abu Salihin an Abi Huraira, ya ce ina zato ne, ina ganin kamar yayi raf'i ne, ya ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Abu Huraira ya zan ba magana ta ta ba. Yace innal hasada latunashidu alladhi yukhrijuha min almasjid, haqiqa tsakkowa tana gama Allah ga wannan da ke ƙoƙarin hishe ta da cikin masallaci, do Allah ya mai shi ita koko do Allah ka yi hita da ita. To wannan hadisi wanda misali yana da sifa ta rab'i nan, tunda gashi kamar ya ce yana ganin kamar zato na ya kai ya kamar yana ganin kamar ya yi wancan makadu'in, amma duk da haka na sun ka ce a'a, ai shi wannan rijalu na wannan wanda an makadu'i sun ma inganci bisa ga wanga nami, don akwai waɗanda aka ta saɓani a kansu. Allah ya sa mu yi muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.